Masu kallon mu, barkamu da saduwa cikin labaran mujallar Matashiya. A yau muna 9 ga watan Afrilun 2020. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. Gwamnatin jihar Kaduna ta gargaɗi masu shigowa cikin jihar cewa hakan ya saɓa wa dokokinta. Wannan kunshe ne cikin wata sanarwa da gwamnan jihar ya fitar a cikin shafinsa na Twitter, inda ya bayyana cewa za a dakatar da matafiya a iyakokin jihar tare da ba su zaɓin su koma inda suka taso ko kuma a killace su na tsawon kwanaki 14 a cibiyar ta musamman. A cewar gwamnatin jihar, dokar za ta fara aiki ne daga yau Alhamis 9 ga watan Afrilun 2020. Tun a ranar 24 ga watan Maris ne gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki matakan kare yaduwar annobar cutar ƙwayar wato annobar ƙwayar cutar coronavirus, bayan ta umarci dukkan ma'aikatanta daga mataki na 12 zuwa ƙasa da haka da su zauna a gidajensu na tsawon kwanaki 30 masu zuwa. Kazalika, gwamnatin ta umarci duk wasu 'yan kasuwa su rufe shagunansu, sai dai masu shagon sayar da magani da kayan abinci kaɗai aka yarda su buɗe shagunan nasu a faɗin jihar. Da ƙarshe, gwamnan ya shawarci jama'a da su zauna a gidajensu tare da gujewa fitowa waje matuƙar ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Gwamnatin jihar Bauchi ta ce a watan Mayu da Yuni masu zuwa ma'aikatan jihar ba za su samu cikakken albashi ba. Mai bawa gwamna jihar shawara akan kafafen yaɗa labarai, Muktar Gidado, ne ya fitar da sanarwa a yau, inda ya ce zabtare wani kaso cikin kuɗin zai kasance gudunmawar ma'aikatanta, wato ma'aikatan gwamnatin, wajen yaƙar cutar annoba wato cutar coronavirus a faɗin jihar. Sanarwar ta ce an cimma wannan yarjejeniyar ne a zaman da shugaban ma'aikatan jihar da sakatarorin dindindin da daraktocin da ƙungiyar ƙwadago suka yi na ranar 3 ga watan, wato watan Afrilun da muke ciki. A cikin yarjejeniyar, sakatarorin da waɗanda ke matsayin, wato da waɗanda suke da matsayin, za su ba da kashi 10 na albashinsu ne na watannin Afrilu, wato da Mayu da kuma Yuni ta 2020. Haka zalika, daraktoci kuwa masu mataki na 16 da 17 na jihar da ƙananan hukumomi za su ba da kashi 5 ne na albashinsu cikin watannin da aka ambata. Sannan ma'aikata daga matsayi na 1 zuwa na 15 kuwa za su ba da gudunmawar kaso 1 na albashin nasu ne a watan Afrilu da Mayu da kuma Yuni. Muktar ya ce shugaban ma'aikatan jihar Ahmad Ma'aji da shugaban ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Bauchi Danjuma Sale su ne suka rattaba hannu akan takardar yarjejeniyar. Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan da takwaransa na Majalisar Tarayyar Femi Gbajabiamila sun nuna rashin gamsuwa da rashin amincewa da tsarin raba kayan agaji. Shugaban sun nuna damuwa akan yadda ministar ayyukan agaji, jin ƙai da inganta rayuwar jama'a ta bi wajen rabon maƙudan kuɗaɗen da ta ce ta raba ga talakawa domin rage musu raɗaɗin. Sanata Ahmed Lawan na Majalisar Dattawa ya nuna rashin amincewarsa ne a gaban ministar Sadiya Faruk lokacin da suka gayyace ta domin ta yi musu ƙarin haske daga kurakuran da jama'a da dama a ƙasar ke zargin an tafka rashin adalci lokacin raba kuɗaɗen. Lawan ya yi kira a gaggauta kafa dokar da za ta yi daidai da tsarin rabon kaya da kuɗaɗen tallafi na sauran ƙasashen duniya. Lawan ya fito ƙarara ya shaidawa ministan cewa ba ya adalci wajen rabon ba, domin a cewarsa ba waɗanda suka cancanta ko kuma suka wajaba aka baiwa kuɗaɗen ba. Daga nan Lawan da Gbajabiamila sun nemi Sadiya da ta sauya tsarin bayar da kuɗaɗen gaba ɗaya. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labarai ne daga ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta ko kuma tafka muhawara akan labaran da muke kawo muku da ma sauran shirye-shiryen mu akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk Kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakinku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajarku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
Saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. A yau Alhamis 9 ga watan Maris ne gwamnatin tarayya za ta fara sakin fursunonin da shugaban ƙasa ya yi wa afuwa a yunƙurin rage cunkoso a gidajen gyaran hali da tarbiyya. Za a fara sakin fursunonin ne bayan amincewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da buƙatar da ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ya gabatar masa. Gwamnatin tarayya ta Najeriya ta ɗauki wannan matakin ne domin rage yaɗuwar cutar coronavirus a ƙasar. Wannan saƙon na cikin wata takardar gayyata ta musamman ne da ofishin ministan ya aike wa manema labarai na gayyatar su taron a hedikwatar hukumar kula da gidajen gyaran hali na ƙasa. Ministan zai jagoranci wata tawaga ta musamman zuwa gidan gyaran halin ne na Kuje da ke Abuja domin ƙaddamar da shirin. To nan ma gwamnatin tarayyar Najeriya ta zabtare kasafin kuɗinta na shekarar 2020 da aƙalla naira biliyan 300. Zabtare kasafin na ƙunshe ne cikin wani ƙuduri da gwamnatin ta aike wa majalisar tarayyar ƙasar don nazari akan matakin. Ƙudurin ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne saboda matsalar da tattalin arzikin duniya ya shiga sakamakon annobar coronavirus da ta durƙusar da hada-hadar kasuwanci a faɗin duniya. Har ila yau gwamnatin ta rage hasashenta na sayar da gangar man fetur guda daga dala 57 zuwa dala 30, kamar dai yadda ta rage yawan gangunan da take fitarwa daga ganga miliyan 2.17 zuwa miliyan 1.7. Wata tawagar ƙwararrun likitocin China ta isa Najeriya domin taimakawa ƙasar wajen yaƙi da cutar coronavirus. Sai dai ƙungiyar likitocin Najeriya ta yi Allah wadai da wannan mataki na gayyato ƙwararrun, suna masu cewa maimakon haka gwamnati ta mayar da hankali wajen inganta ɓangaren kiwon lafiya da kuma samar da kayayyakin jinyar da ake buƙata a ƙasar. Tawagar mai ƙunshe da likitoci da malaman jinya 15 Ta sauka a babban birnin tarayya Abuja, inda ta samu tarba daga jami'an gwamnatin Najeriya da kuma jami'an ofishin jakadancin China. Gabanin isowar, ministan lafiyar Najeriya Osagie Ehanire ya ce likitocin za su iso ne cikin ƙasar ɗauke da kayayyakin jinya don taimakawa ƙasar wajen yaƙi da coronavirus. Daga cikin kayayyakin jinyar da har da na'urar taimakawa marasa lafiya yin numfashi da kuma tufafin kariya daga cutar coronavirus. To da ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanzu haka annobar coronavirus na barazanar raba kimanin mutane biliyan 1 da miliyan 250 da guraben ayyukansu. Cikin sabon rahoton da majalisar ta wallafa, hukumar ƙwadago ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ci gaba da yaɗuwar annobar coronavirus da kuma tsauraran matakan da gwamnatoci ke ɗauka domin daƙile cutar zai janyo tafka hasarar kashi 6.7 cikin ɗari na sa'o'in ayyuka a faɗin duniya. Rahoton ya bayyana cewa a shekarar 2020 za a rasa guraben ayyukan yi na dindindin mai wato miliyan 195. Wannan rahoto na zuwa ne daidai lokacin da yawan waɗanda suka kamu da cutar coronavirus a faɗin duniya ya zarta miliyan 1.350, ciki har da wasu mutane sama da 80,000 da annobar ta hallaka. Binciken hukumar ƙwadago ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya kuma ce ma'aikatanta da ke yankin Asiya da Pacific za su fi kowanne yanki a duniya fuskantar barazanar rasa guraben ayyukansu, inda a yanzu haka adadin ma'aikata aƙalla miliyan 125 ke cikin haɗarin rabuwa da ayyukansu a yankin ta Asiya. Wata sabuwar matsalar da ta kunno kai ita ce ta ƙaruwar yawan marasa aikin yi a duniya da adadinsu ya kai miliyan 25 a shekarar nan kaɗai, duk dai a dalilin tasirin annobar cutar COVID-19. To da haka muka ƙarshen labaran abadan dukkanin abokanan aiki, musamman Bashir Muhammad, sai ma shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Hassan na karanto nake cewa kasance da mujallar Matashiya a koda yaushe. Sai an jima.